أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A bisa wannan la'asar ta yi a bisa sahihin magana, duk da yake akwai saɓani. Waɗansu malamai suna ganin kan cewar ita sallar Juma'a ba sallar azahar ba ce, saboda haka ba za a yi jam'inta tare da la'asar ba, kamar yadda yake ita ce fatawar Sheikh Al-Uthaymeen. Yana ganin ba za a yi jam'i tare da la'asar ba tun da ba sallar azahar ba ce, kuma cewar shi matafiyi ita sallar Juma'a ba wajiba ce a gare shi ba. To amma duk da ba wajiba ce a gare shi ba, ai ta wadatar masa ga sallar azahar. Ba wanda ya ce matafiyi idan ya yi sallar Juma'a raka'a biyu sai kuma ya rama sallar, sai kuma ya zo ya yi sallar azahar. To tunda ku ta tsaya a matsayin sallar azahar, duk zai iya jam'inta da sallar la'asar. Saboda haka idan matafiyi ya zo ya yi sallar Juma'a a bayan liman, ana yin sallama sai ya tashi ya yi niyyar ya yi raka'a biyu, ya yi niyyar la'asar ya yi raka'a biyu, to wannan ya riga ya samu ya yi abin da shari'a ta yadda masa ya yi na yin ruksa ga matafiyi ya haɗa azahar da la'asar. Ita Juma'a ta tsaya masa a matsayin azahar, saboda haka zai iya haɗa ta tare da la'asar. Don haka wannan juma'ar, wannan la'asar ɗin da suka yi tayi, in suka dawo, in suka iso gida ba sai sun sake ba.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.